وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa da muka haɗu a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan Ramadan, shekara 1446 ta hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 16 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke cikin Suratul Isra. Jiya mun karanta ayoyi da suke magana akan hukunce-hukunce manya-manya guda biyu na haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye. To mun gama tafsirin ayoyin, amma bayani mai faɗi dangane da fa'idoji da kuma hukunce-hukunce da sauran abin da ya kamata mu sani dangane da haƙƙin iyaye, na ce sai a yau za mu gabatar da shi da yardar Allah. Za a sake karanta waɗannan ayoyi, sannan sai mu shiga cikin wannan bayani insha Allah. Wa qada rabbuk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Kuma Ubangijinka ya zartar da hukunci cewa kar ku bauta wa kowa sai shi kaɗai, wa bil walidaini ihsana, sannan ya zartar da hukunci cewa ku kyautata wa iyayenku. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ko kuma yayin da za a samu ɗayansu ko duka biyun su kai shekarun girma tare da kai, fala taqul lahuma uffin, kar ka gaya musu kalma ta ɓacin rai ko kalma ta tirko asha. Wa qul lahuma qawlan karima, idan za ka yi zance da su ka gaya musu magana mai kyau kuma magana ta girmamawa. Waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma, sannan ka shimfiɗa fuka-fukan tausayi gare su, ma'ana ka ƙasƙantar da kanka gaba gare su, ka bar kanka wato ka zama horarre a gabansu ta yadda za su iya juya ka yadda suka ga dama, matuƙar akan abin da ya halatta ne. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuma ka riƙa yi musu addu'a kana cewa Allah ka yi rahama a gare su kamar yadda su suka ji kaina lokacin da nake ƙarami. To sai muka ce waɗannan ayoyi ayoyi ne da suke da muhimmancin da ya kamata mu keɓe darasi na musamman akan maganar birrul walidain. Waɗannan ayoyi dai sun gaya mana a fili girman haƙƙin iyaye, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi haƙƙoƙi guda biyar wanda wajibi ne kowa ya kiyaye akan iyayensa. Haƙƙi na farko shine idan za ka yi magana da su ko da sun tsufa, fala taqul lahuma uff. Haƙƙi na biyu, idan kana magana da su ko sun yi abin da ba daidai ba, wala tanharhuma, kar kai musu tsawa. Abu na uku shine duk lokacin da za ka yi magana da su, ka yi magana ta girmamawa da ladabi kuma ka faɗi kalma mai kyau.
Wa qul lahuma qawlan karima. Haƙƙi na huɗu shine ka ƙasƙantar da kanka gabansu kuma ka rinka nuna musu tausayi da jin ƙai. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma. Sannan haƙƙi na biyar shine ka zama mai addu'a ta alheri a gare su, shine wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. To waɗannan ayoyi akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗansu ayoyin da suke ƙara fashin baƙi a kansu. Amma bari mu fara da jin matsayin iyaye a addinin musulunci. Matsayin iyaye a addinin musulunci ya kai yadda Allah ne da kansa ya yi wasiya. Allah ya yi wasiya ga dukkan wanda idan Allah ya faɗa zai saurara kuma ya aiki da shi, da cewa ya girmama iyayensa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Wannan kaɗai ya isa a ce Allah daga cikin wasiyarsa shine a yi biyayya kuma a girmama iyaye. Sannan kuma iyaye suna da matsayi a cikin musulunci ta yadda Allah ya nuna mana dukkan annabawa suna biyayya da girmamawa ga iyayensu, ko da iyayen nan ba musulmi ba ne, ballantana kuma waɗanda iyayensu suke da imani. Allah ya gaya mana yadda Annabi Ibrahimu alaihi salam ya riƙa magana ta girmamawa ga babansa, duk da baban kafiri ne, kuma baban abokin gabansa ne, kuma baban yana cikin ma waɗanda suke shiryawa akan a kashe shi. Amma duk da haka yana cewa babansa, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahman fatakuna lishaitani waliya. Ya baba, ina jin tsoron kar ai maka azaba. Ya baba, ni na zo da abun alkhairi, fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya baba, la ta'budu shaitan. Ya baba, salamun alaika. Babansa ba musulmi ba, amma yana ce masa salamun alaika. Ya san babansa laifin da ya tafka wanda ta yiwu Allah ba zai yafe masa ba ne, amma yana ce sa'astaghfiru laka rabbi, sai na roƙi Allah ya gafarta maka, innahu kana bi hafiya. Babansa ya mutu yana kafiri, amma duk da haka sai da ya roƙi Allah, ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Kai ka san babana batacce ne, ka gafarta masa. Allah ya ce ba zan gafarta masa ba, wannan abin da kai ma ka daina. Shi yasa Allah madaukakin sarki a Qur'ani ya ce kar mu rinka neman mu yi koyi da Annabi Ibrahimu a komi in banda neman gafara wa iyaye idan sun mutu a kafirai. To kaga Annabi Ibrahim ya kai makurar da biyayyar ta kai sai da aka ce ka tsaya a nan kar ka wuce gaba. To wanda ya tarar da iyayensa musulmi fa, Annabi Yahya Allah maɗaukakin sarki ya yabe shi, ya ce wa barran biwalidaihi wa lam yakun jabbaran asiya. Annabi Isa ɗan Maryam Allah ya yabe shi, ya ce wa barran biwalidati wa lam akun wa lam yaj'alni jabbaran shakiyya. Dukansu sun kasance masu biyayya ga iyayensu. Wannan sai ya zama babban abin da zai nuna maka ishara da cewa alamar samun salamar rayuwa a nan duniya da bayan ka mutu shine ka zauna da iyayenka lafiya, ka rabu da su lafiya. Shi yasa Allah ya ce wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiyan wa salamun alaihi. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wa salamu alayya. Aminci zai tabbata gare ka a duniya, yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Idan kana so ka rayu a duniya rayuwa mai kyau, ka rabu da duniya lafiya, ka mutu akan tafarki managarci, sannan ka tashi a ranar kiyama a cikin aminci, to ya zama wa barran biwalidaihi, ka zama mai biyayya ga iyayenka, yanda iyayenka in sun faɗi wani abu akan ka sai dai su faɗi alheri, saboda ka yi alherin ka cancanci kalma mai kyau. Jama'a mun ji wannan? Matsayi na biyu da iyaye suke da shi shine biyayya wa iyaye fardu ain ne, ba fardu kifaya ba. Yana kan kowa, kamar yadda kowa yake yin sallah wani baya ɗaukewa wani da sauran shika-shikan musulunci, haka biyayya wa iyaye fardu ain ne. Shi yasa ma ake gabatar da shi kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nuna akan jihadi fi sabilillah. Ya tabbata a cikin hadisi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wani ya zo ya ce ji'tu ubayi'uka ala al-jihadi fi sabilillah, na bar garinmu, na bar iyayena don in zo in yi jihadi tare da kai, babata ma har kuka take yi, na ce mata ina ni sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dama iyayenka suna da rai? Ya ce eh. Sai ce koma ka je ka yi jihadi, fa fihi ma fajahid, jihadinka a wurin iyayenka ne, yadda ka sa babarka kuka ka je ka sa ta dariya, shine jihadinka. Shi yasa malamai suka ce idan mahaifinka ko mahaifiyarka ga jihadi an kira a je, kai soja ne kuma kana cikin rundunar musuluncin da za a je yaƙi fi sabilillahi fa, ba ma na ƙasar ku ba, na jihadi saboda Allah, sai aka sa ka a cikin runduna ta sojojin musulunci za a je ko a mutu ko a yi rai, sai babanka ya ce bai yarda ba, to bai halatta ka je ba. An fahimta? Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama menene mafi girman aiki a musulunci. Wannan shine fa'ida ta biyu. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, aka ce mishi menene mafi girman aiki a musulunci, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa da cewa yin sallah akan lokaci shi yafi kowane aiki girma a musulunci. Sai aka ce sai mene? Sai ce sai biyayya wa iyaye. Sai aka ce sai mene? Sai ce sai jihadi fi sabilillahi. Kaga jihadi fi sabilillahi fa zaka je ka mutu ne, Allah ya sayi ranka, inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum. Amma biyayya wa iyaye yafi wannan daraja a wurin Allah. Ka kyautata wa iyayenka, ka sa su murmushi, ka faranta musu, ka shiga ka fita suna ganinka, ka gaida su, su sa ka, su hana ka, wannan in dai suna jin daɗi ya fi akan ka je ka yi jihadi saboda Allah fi sabilillah. Sai dai idan su suka baka izini, suka ce sai dai illa idza ta'ayyana alaihi jihad, sai zan jihadin ya zama fardu ain, kamar an kawo maka hari an kawo kanka, to wannan kaga dole za ka yi self defense don ka tsare, nan ne ba sai ka tambayi izinin iyaye ba. Amma in dai ba irin wannan ba, in dai wanda za a je ne na fardu kifaya, to biyayya wa iyaye yana gaba da shi. Matsayi na uku, matsayi na huɗu shine cewa duk yadda ɗa yayi ba zai iya biyan iyayensa ba. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yajzi waladun walidan, ɗa ba zai taɓa iya cika biya haƙƙin ubansa ba ko mahaifiyarsa ba, illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqahu. Sai dai idan ka tashi ka samu babanka bawa ne, sai kai ka sayi, ka nemi kuɗi ka biya ka saye shi ya zama bawa, sai ka ‘yantar da shi, to wannan ne kaɗai za a iya cewa ka biya haƙƙin ubanka. To ta kuwa haka zai yiwu? So da idan ubanka bawa ne, kai ma bawa ne. Kaga kuma zai taɓa yiwuwa a ce kai ne kuma yau uban gidan ubanka ba. To in ya zama har an yi, har ya kai garan da kai ka canza, kai ka zama ɗa, shi kuma yana bawa, sai kai ka saye shi, sai ka ‘yanta shi, to shine za a ce wato ka fanshi haƙƙin ubanka. Amma in ba wannan ba, babanka ya wuce haƙƙin duk abin da za ka masa a duniya ba za ka gama biyansa ba. Haƙƙi na matsayi na biyar shine cewa wato yardar Allah tana daidai, tana tare da yardar iyaye ne. Idan ka ga Allah ya yarda da kai, to iyayenka sun yarda da kai ne. Idan ka ga iyayenka ba su yarda da kai ba, to ko kana yaudarar kanka ko wani ya ce maka Allah ya yarda da kai, to kai kanka ka ƙaryata shi kuma ka ƙaryata kanka. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hadisi ne ingantacce cikin Sunan Ibn Majah daga Jabir dan Abdullahi, wani ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna li malan wa waladan wa inna abi yuridu an yajtaha mali. Yace ina da kuɗi kuma ina da 'ya'ya, amma babana yana so ya cinye kuɗin. Ba shi ba, hadisi ne cikin Sunan Tirmizi, shi ma ingantacce ne wanda Albani ya inganta a cikin Sahihu Sunan Tirmizi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ridallahi ridar rabbi fi ridal walid wa sakhatur rabbi fi sakhatil walid. Yardar Allah tana tare da yardar iyaye, fushin Allah kuma yana tare da fushin iyaye. Fa'ida ta shida ita ce wancan da na fara faɗa, Anta wa maluka li abika, da kai da kuɗinka duk na babanka ne. Ka ji ko? Ibn Majah ya rawaito a cikin sunan daga Jabir dan Abdullahi, wani ya ce, ya Rasulallah, na yi kuɗi, babana kuma ba kuɗi, kuma ina da ‘'ya'ya, amma babana yana so ya cinye kuɗina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, tashi ka ban wuri, anta wa maluka li abika, da kai da kuɗin duk na babanka ne. Matsayi na takwas, addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce idan suka yi wa ɗansu. Don haka ka yi alherin da zai sa babanka ya riƙa maka addu'a. Ya fi maka akan ka je ka kashe kuɗi, ka je ka tura wasu malamai su maka addu'a, ka je ka ɗauki nauyin wa duk wannan abin baka buƙatar sa in dai iyayenka za su yi maka addu'a. Ba wani a duniya da zai maka addu'a in dai ba annabi ne yake da rai ya maka addu'a ba kamar addu'ar iyayenka. Kowane ne zai maka addu'a bai kai na iyayenka ba. Matukar iyayen nan nagartattu ne waɗanda idan sun yi addu'a za a karɓa, to ka yi ƙoƙari ka yi alherin da iyayenka za su maka addu'a. In ka gara ma kowa ma ya riƙe addu'arsa. Hadisi ya tabbata cikin wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adabul Mufrad daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathu da'awatin mustajabat, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne yanka ɗaya. Da'watul mazlum, wanda aka cuta yayi addu'ar Allah ya isa akan wanda ya cuce shi. Wa da'watul musafir, addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce. Wa da'watul walidi ala waladihi, da addu'ar iyaye akan ‘ya'yansu, sawa'un su roƙa musu alheri ko su tsine su masa baki, shi ma sai ya hau kansa. Shi yasa al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, yake cewa du'a'ul walidaini yuthbitul mala wal walad. Addu'ar iyaye tana tabbatar da dukiya da ‘ya'ya. Wa du'a'ul walidaini 'ala walad yasta'silul mala wal walad. Iyaye kuma su yi maka muguwar addu'a, to yana cire maka albarkar samu da albarkar ‘ya'ya. Abu na takwas shine, idan kana biyayya wa iyayenka, to idan ka yi addu'a Allah zai karɓa. Ko da su ba su yi maka ba, idan kai kana yin addu'a wa kanka Allah zai karɓa saboda biyayyar da kake musu. Akwai wanda yana ƙoƙari amma babansa ba zai taɓa masa addu'a ba. Akwai wanda duk yanda yayi babansa ba zai taɓa ce Allah ya masa albarka ba, kuma zai abin kirkin. Sai ya tafi baban ya ta dariya, ya karɓi kuɗi, ya karɓi waye, amma shi ba zai iya bakinsa ya ce Allah ya maka albarka ba. To kai ka je ka roƙi albarkar Allah zai maka saboda wannan alherin da kai. Hadisi ne ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ibn Amr ibn al daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ba da labari dangane da mutum ukun nan da kogo ya rufe da su na kissar mutane uku da kuka sani. Ai daga cikinsu akwai wanda albarkacin biyayyarsa wa iyayensa da har ya kawo abinci na dare, ‘ya'yansa suna kuka suna riƙe da ƙafafunsa, ya ƙiya ba su saboda yana jira sai iyayensa, iyayen kuma sun yi bacci, shi ko bai so ya tada iyayen. Ya yi haƙuri bai ba 'ya'yan ba, kuma shi bai tada iyayen ba har sai da gari ya waye. Shi bai samu ya yi bacci ba, ‘ya'yansa masu kuka ba su samu sun yi bacci ba, shi kuma yana so sai ya fara ba iyayensa kafin ya ba ‘ya'yansa. A haka aka yi ta har aka wayi gari kafin ya ba su. Ya ce, Allah, idan wannan ka san saboda kai ne kuma ka karɓa, ka buɗe mu. Allah ya san saboda shi ne kuma ya karɓa, sai Allah ya buɗe su. To kaga wannan ya nuna Allah yana karɓar addu'a ka ko a state of emergency idan kana biyayya wa iyaye. Al-Imamu Muslim, Allah ya rahama gare shi, ya ruwaito hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda ga Jabir. Zamanin Umar ɗan Khattab, duk lokacin da aka samu mutane sun zo daga Yaman, sai ya je gare su, sai ya ce, afikum Uwais Alƙarni, a cikin ku akwai wani mai suna Uwais Alƙarni? Sai su ce babu, sai ya tafi. Duk mutane idan sun zo daga Yaman sai ya sake zuwa. Wata rana sai ya je, sai aka ce, eh, akwai wani gashi can sunansa Uwais, ba wanda ya san shi, ba shahararre ba ne, ashe waliyin Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya bayyana haka, ya gaya wa Umar, Shikenan sai Umar sai ya je wajen shi, sai ya ce anta Uwais Ibnu Amir? Ya ce kai ne Uwais Ibnu Amir? Ya ce eh, haka sunana. Sai ce min Muradin thumma min Qarn, kai ne wanda kake kabilar Murad sannan daga Qarn, Qarni ne kai? Ya ce eh, ni ne. Ya ce fakana bika barasun fa bari'ta minhu illa mawdi'a dirham, da kana da ciwon kuturta sai ka warke, yanzu akwai saura wato miƙin da bai wuce gwargwadon dirhami ba a hannunka? Ya ce eh, ƙwarai ni ne. Sai ce laka walida, kana da mahaifiya? Ya ce ƙwarai. Sai ce to lalle albishirinka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa ya ce za a samu wani daga Yaman zai zo mai sifa kaza mai sifa kaza, ya taɓa ciwon kuturta, yana da mahaifiyarsa yana matuƙar biyayya gare ta, duk wanda ya samu damar ya yi masa addu'a ya roƙe shi ya yi masa addu'a, don addu'arsa yankan wuƙa ne a gaban Allah, saboda yawan biyayyarsa ga iyayensa ga mahaifiyarsa har ya sa Allah ya naɗa shi waliyin Allah. Shikenan ko haka aka yi. Umar sai ya ce to ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, ya'ti alaikum Uwais ibn Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Murad thumma min Qarn, kana bihi barasun fa bari'a minhu illa mawdi'a dirham, lahu walidatun huwa biha bar, law aqsama ala Allah la abarra. Ya kai matsayin da inda zai yi rantsuwa a madadin Allah, Allah ba zai kunyata shi ba, sai Allah ya cika abin da ya rantse a kai. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, idan ka samu daman da zai nema maka gafara wurin Allah ka yi, ka ce nema maka gafara. Sai ce fastaghfir li, ka roƙa mun Allah ya gafarta mu. Fastaghfara lahu, sai ce Allahumma ighfir li Umar. Fa qala lahu Umar, sai ce to Umar sai ya ce da shi aina turid, ina za ka yi daga nan? Sai ce al-Kufa, Kufa zan je. Sai ce ala aktubu laka ila amiliha, ba zan rubuta maka takarda written note ka kai wa gwamna ka ce daga gare ni ba saboda a baka kyakkyawar kulawa? Sai ce a'a, ni na fi so ko ina in zama cikin mutanen da ba a san su ba, ka yi haƙuri kawai ka bar ni a haka. Wannan shine Uwais Ibnu Amir al-Qarni, shahararre ne, duk waɗanda suke karanta labaran magabata sun san matsayin da ya kai a walittaka. Lokacin da ya tafi Kufa ko yana hanya ya tsaya a wani gari, ya shiga masallaci can ya zauna. Kullum yana son ɓoye kansa, baya son nuna kansa. Waliyin gaskiya kenan. Yana can yana ibada, sai aka zo an daɗe ba a yi ruwan sama ba, an yi roƙon ruwa, an yi addu'a, an yi addu'a, ba ruwa. Shikenan shi ko yana zaune a can a cikin duhu a masallaci, sai ce ya Allah, ga bayinka suna roƙon ruwa suna nema ba a ba su ba, Allah ka ji tausayin su a ba su ruwa. Sai ga ruwa sha, ashe wani yana ciki ya ji. Sai fita ya je ga musu ya ce kun ga wani abin mamaki, ruwan nan da kuka an fara wani ne yake ɓoye a masallaci, baƙon nan mai zaune a masallaci, shi ya addu'a yana yi shi kenan. Aka zo aka same shi, kai wane ne bawan Allah? Ya ce ni ba kowa ba ne. Kai ne kai addu'a? Da ya ga za a gano shi kawai sai ya bar garin. Kuna fahimta? To wannan shine Uwais ibn Amir al-Qarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan matsayin nasa kana barran bi walidatihi, tsananin biyayya da hidima wa mahaifiyarsa yasa ya kai haka. To wannan ɓangaren kenan. Sai kuma ɓangaren akwai waɗansu ƙa'idoji da abin da ake ce dawabit, waɗanda suke da muhimmanci a fahimce su a babin biyayya ga iyaye, saboda ku rinƙa rabe tsakanin zare da abawa, kuma ku rinƙa gane cewa Allah Maɗaukakin sarki a addinin musulunci shine mai hukunci, kuma shi yake raba haƙƙoƙi. Akwai haƙƙi kuma akwai inda haƙƙin mai haƙƙi ya tsaya, sai kuma haƙƙin wani shi kuma ya hau kai. Ƙa'ida ta farko akan biyayya wa iyaye shine ta'atul walidaini fil ma'rufi shar'an faqat. Ana biyayya wa iyaye ne a abin da ya zama karɓaɓɓe a shari'a. Duk abin da ba hukuncin Allah ne ya tabbatar da shi ba, ko kuma Allah ya hana shi, to ba a biyayya wa iyaye a kai.
Haka wannan biyayyar da Allah ya ce aiwa iyaye ba mutlaqan ba ne, ba ido a rufe ba ne, ana yi ne ido a buɗe. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin hadisi cikin Bukhari da Muslim, inna matta'atu fil ma'ruf, ana yin biyayya ne fa wa kowaye akan idan yayi umarni da ayi daidai. Idan babanka ya ce addininka yayi yawa, ka rage. Idan babanka ya ce ka aske gemun nan baya mun kyau. Idan babanki ya ce ki daina sa hijabin nan. Idan babanka ya ce ka daina zuwa sallan jam'in nan, ka tsaya ka yi sallah a gida. Idan babanka ya ce ka daina wannan yawan karatun ƙur'anin ko ka daina zuwa islamiyya. Ana samun iyaye masu irin wannan ko babu? To wannan ba za ka musu biyayya ba. Kuna fahimta da kyau? Ballantana babanka ya ce maka ni ba abin da na tsana kamar wannan sunnan da kake yi, ba abin da na tsana kamar sunnan nan. Ka ce wa baba Allah ya baka haƙuri, salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi, amma sunna kan muna ciki. Kuna fahimtar wannan da kyau? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hadisi cikin Sahih Muslim, alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a. Wajibi ne akan kowane mutum musulmi ya ji kuma ya bi, fi ma ahabba wa kariha, a cikin abin da yake so da abin da baya so, illa an yu'mara bi ma'siya, sai dai idan an umarce shi da sabo. Fa idza umira fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Yayin da duk aka umarce shi da yin sabo, to nan ba ji kuma ba bi. Saboda hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Al-Arnaut ya inganta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah azza wa jal. Ba a biyayya ga kowane mahaluki domin a saba wa Allah wanda shine mai girma da ɗaukaka. An fahimci wannan ka'ida? Ka'ida ta biyu, idan mahaifinka ko babarka ya ce ko ta ce ka saki matarka, ya za ka yi? Abu Dawuda ya ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda gare su. Abdullahi Ibn Umar ya ce kana tahti imra'a, ya ce na kasance ina da wata mata, wa kuntu uhibbuha, ya ce kuma ina son wannan matar. Wa kana Umaru yakrahuha, babana Umar kuma baya son wannan matar. Faqala li talliqha, sai babana ya ce saki wannan matar taka, kai yaro saki matarka. Abdullahi Ibn Umar ya ce fa abaitu, sai na ki. Fa ata Umaru nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, baba sai kai karan dan saurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa zakara zalika lahu, sai ya gaya masa. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yana kiran Abdullahi sai ya ce tallik habi babanka, sake ta. An gama ko? Wani hadisi Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud. Wannan hadisi akwai ƙarin bayani. Malamai suka ce ya tadhihu min hadha alhadisi anna alladhi talaba at-talaqa min waladihi huwa Umar. A cikin wannan hadisi kamar da kake ji, wanda yayi umarnin ayi sakin nan Umar dan Khattab ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Walaysa kal aba'i ay walaysa kullul aba'i atqiya. Ba kowane uba ne fa mutumin kirki kuma mai tsoron Allah kuma mai daraja irin Umar ba. Sai ce bal yumkinu an yakuna hunaka shay'un min al'adawati bayna az-zawjati wal walidaini li umurin dunyawiyya. Tana yiwuwa ya zama akwai wata adawa tsakanin iyaye da matar ɗansu akan wani abu na duniya, ta yiwu bai taka kara ya karya ba, amma a kafa mata ƙahon zuƙa a ce dole sai ya sake ta. Ya ce fa yanzuru waladu fi zalika ila al'adl. Abin da ya kamata duk wanda babansa ko mahaifiyarsa ta ce ya saki matarsa, to ya tsaya ya yi adalci idan akan al'amari ne na duniya, sai ya gani wane ne da gaskiya. Idan matar ce aka zalunta, to ba zai musu biyayya ba. Ita ce mai laifi, to dole ya musu biyayya.
Umar zai yi umarni a yi saki ba akan daidai ba? Kuna fahimta da kyau? Shi yasa aka tambayi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wani ya ce da shi, inna abi ya amuruni an utalliqa imra'ati, babana ya umarce ni da in saki matata. Qala la tutalliqa, sai ce kaka saki matarka. Qala alaysa Umaru amara ibnahu Abdullahi an yutalliqa imra'atahu? Yace ba Umar ka karanta mana hadisin ya umarci ɗansa ya saki matarsa kuma an yi haka ba? Qala, sai Imamu Ahmad ya ce da shi, hatta ya kuna abuka mithla Umar Ibn al-Khattab. Yace sai babanka ya zama irin Umar kafin idan babanka ya ce ka saki matarka ni ma in ce ka sake ta. Saboda babanka ba irin Umar ba ne, shi ba akan gaskiya yake ba. Kuna fahimta da kyau? Haka aka tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu, wani babarsa ta ce sai ya saki matarsa. Kaga ta yi matsala ce tsakaninta da uwar yar, sai na wulaƙanta ki, sai na sa an saki yarki. Ko kuma yar ba akan wani abu ba, haka kawai ba don wani dalili ba, haka kawai ba su ɗiɗi ba sa ɗaɗa, sai ta ce yar tana mata gani gani, don haka sai ta sa an sake ta ba tare da wani dalili na addini ba. Sai Shekul Islam ya ce la yahillu lahu an yutalliqaha, bai halatta ba kar ya sake ta. Ya ce bal alaihi an yabarraha, wajibi ne yayi biyayya wa babarsa, ya kyautata wa babarsa. Sai ce wa laysa tatliqu imra'atihi min barriha, sake matarsa baya cikin biyayya wa uwa. Biyayya wa uwa shine me kike so in yi miki, me kike so kuma a kore miki mai cuta. Amma harkar shi da shi da matarsa, in dai matar tana kyautata kuma tana daidai da addini, to baya daga cikin hukuncin birrul walidaini wai su saka saki matarka. Kun gane wannan karatun? Haka kuma iyaye sai ku gane waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Kar ka ɗauka don ka tsine wa ɗanka saboda wai ya ƙi ya saki matarsa, ko kuma kin tsine wa ‘yarki saboda ta ƙi ta kashe aurenta. Auren shine ma'aruf, sakin kuma shine ba daidai ba. To kuma addinin musulunci shine al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ana fahimta? Don haka duk wanda babansa ko babarsa suka ce ya saki matarsa, sai ya duba idan su ne da gaskiya, ba ta sallah, eh sake ta. Tana bin bokaye, eh sake ta. Kar ka jira sai sun ce ma. Kuma in sun ce ka sake ta ɗaya, ka sake ta uku. To me za ka yi da kafira? Kuna fahimta? Sannan kuma ba ta girmama iyayenka, ba sai ka jira su, ba sai ka jira masu baka umarni ba, tuni ka sallame ta. Kuna fahimtar wannan? Amma matarka tana iya ƙoƙarinta, babarka ta ƙi ta gane haka. Akwai irin waɗannan iyayen ko babu su? To irin waɗannan ba a iya musu, don in ka sake ka auro wata za ta ce ita ma a saki wancan. Kuna fahimta da kyau? Don haka inna mata'atu fil ma'ruf. An gane wannan karatun? Dabidi na uku, biyayya wa iyaye da haƙƙinsu baya faɗi saboda su ba musulmi ba ne ko su ba mutanen arziki ba. Duk abin da iyayenka suke yi na saɓo tsakaninsu da Ubangiji ne. Wannan saɓon ko da kafirci ne ko da fasikanci ne, wa zai musu hisabi a kai? Allah, ba kai ba ne. Don haka karkace hisabinsu shine kai ka saɓa musu, ba ruwanka da wancan. Wannan yana da muhimmanci a fahimce shi da kyau. Na ga rubuce-rubuce da maganganu na waɗansu a social media akan iyayensu abin da suke yi na tafkata asa. A ce uban mutum fasiki ne, mutumin banza ne, duk wani aiki na ta'asa yana yi, mutane duk sun sani a unguwa, ya ɓata musu suna. Ya ka iya da shi haka aka jarrabe ka, amma haƙƙinsa na sunansa uba za ka iya canza shi? Ba za ka iya canza ba. Ai ƙarshen mutum shine ya zama kafiri ne shi. Wancan yana iya tuba, Allah ya yafe masa. Yana iya mutuwa kuma a ce bai mutu kafiri ba, ko da yana laifin. Amma idan kafiri ne in ya mutu ko gafara ba za ka roƙa masa ba. Amma ko shi Allah ya ce yana da sauran haƙƙi a kanka. Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Idan sun nemi ka yi shirka kar ka yi, amma duk da haka kuma akan al'amarin duniya ka ci gaba da kyakkyawan mu'amala da su. Shi yasa malamai suka ce abin nan al-Imamu Sa'idi yake cewa a nan Allah ya ce ko da sun sa ka shirka, Sai Allah ya ce fala tutihuma, kar ka bi su akan shirkar, amma Allah bai ce kai baran-baran da su ba. Ku ji wannan abun mai muhimmanci. Suna shirka su, sannan kai ma sun ce sai ka yi, sai Allah bai ce ka musu tawaye ba, sai ce fala tutihuma, kar ka yi shirkar, amma ka ci gaba da wasahibuhuma, ka ci gaba da zama da su a haka fi duniya ma'rufa, akan al'amuran duniya ba na addini ba, ka ci gaba da kyautata musu. In kana ciyar da su, ka ci gaba da ci da su. In kana ɗaukar nauyin su, ka ci gaba da ɗaukar nauyin su. In kana musu alheri, kana jinyar su, ka ci gaba da yi. Duk kafircinsa, ko kai ma ya ce ka zama kafiri, kar ka daina. Shine fi duniya, amma kai kuma kar ka yi kafircin, shikenan. Ina fata ana fahimta. Duk abin da ya sa ka na mummuna, kar ka bi. A cikin harka na fatawa muna jin abubuwa da yawa, wasu masu ban mamaki, wani ma sai ka ɗauka kamar ba da gaske ba ne. Mace da za ta kira ka ta tambaye ka cewa ya za ta yi da ubanta yana neman ta. Mace ta kira ka ta tambaye ka ta ce maka mijinta yana neman ɗiyarsa ko yana luwaɗi da ɗansa. Irin wannan in aka jarrabi mutum ya tashi ya ga ubansa irin haka yake, kaga wannan ai ya gamu da jarabawa. Sai dai ya zama kawai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, amma haka zai hakura da shi. Haka ba za ka yi mummunan rubutu a kansa ka tsine masa a social media saboda yana wannan laifin ba. Wannan laifin tsakaninsa da Ubangiji ne. Wa sahibuhuma fi dunya, wannan laifin bai kai kafirci ba. To ko babanka kafirci yake yi, yana bin bokaye, yana shirka, yana tsafe-tsafe, yana wacece, duka waɗannan wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. To ko da kai ma ya ce sai ka yi, to ballantana tsiyarsa yake kai bai shigar da kai ciki ba, ba za ka zo ka zagi ubanka ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Don haka babanka ya zubar da mutuncinsa, ka bar sa'o'insa su zage shi, kai ba sa'ansa ba ne. Jama'a an gane wannan? Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Abu na biyar shine haƙƙin iyaye da suke da shi a kanka baya sa su kai matsayin da wai sun fi ƙarfin kai musu nasiha. Idan babanka yana cikin irin waɗannan mutane da muke faɗa, to aiki ya same ka, kai ne babban mai wa'azi a gidanku. Wannan shine babban abin da za mu ɗauka daga Annabi Ibrahimu alaihi salam. Allah ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, amma kai a matsayinka na jakada musulmi, a'a, to ka je ka nuna wa babanka da gaske kai fa wa'azi ya shiga jikinka. Kullum ka zo ka zauna, baba ina kwana, ko ya ki amsa ka ce baba abun kazan nan fa baba wallahi haramun ne kuma ana shiga wuta baba. Baba na ji wani wa'azi ma bari in tura maka. Tashi ka ban wuri baba, Allah ya baka haƙuri, gobe ma ka dawo ka sake. Baba abu kaza ba kyau. Baba ba zai mun daɗi a ce a ranar kiyama in ga ana kama kaza a kai ka wuta ba. Sai na tsine maka baba, ba za ka tsine mini baba, Allah ya baka haƙuri baba, baba ka daina. Baba ba kyau, baba ka daina. Wannan duk yana da kyau ka hana shi, amma ka yi magana wa qul ma qawlan karima, magana mai kyau. Amma wa'azi dole ne, kuma hana munkari dole ne, kuma ba wani mutum a duniya da ya kai wanda wai shi ya fi ƙarfin a gaya masa ba daidai ba, saboda wannan haƙƙin Allah ne. Amma a cikin me? A cikin girmamawa. Duk wanda babarsa, akwai mutane da yawa da za su rubuto tambaya, babarsa tana zuwa wurin bokaye, babarsa tana kaza, ka je ka gaya mata, ka je ka hana ta. Shine amfanin kai ka shiga sunna. Ka je ka gaya mata kuma ka yi mata nasiha. Idan akwai mutumin da ya cancanta a duniya ka yi ƙoƙarin ciro shi kar ya shiga wuta, akwai babanka da babanka, akwai kaman babanka da babanka, za ka je ka ciro su daga wuta. Ka yi iya ƙoƙarin ka duk abin da za ka yi. An fahimta da kyau? Hukunci na biyar shine idan aka samu rigima tsakanin uba da uwa, wa za ka goyi baya? Ka zo ka samu ana faɗa ana dambe, babanka ta shaƙe babanka, babanka kuma yana marinta, yana dukanta, ita kuma tana shaƙe shi tana wallahi sai na kaza, duk suna ta yi, suna ta zage-zage. Ya za ka yi? Sannan idan aka yi rigima tsakanin babanka da babanka sai ya sake ta, sai ta tattara ta koma gida, wa za ka bi?
Malamai suka ce nan shine ake son almuwazana. Ka yi ƙoƙari ka auna. Kai kana tsakiya. Kar ka yi abin da zai sa babanka ta ce kana bin na babanka, don haka Allah ya tsine maka. Kar ka bi abin da zai sa babanka ya ce kana bin bayan babarka, Allah ya tsine maka. Ka tsaya tsaka tsakiya. Baba ayi haƙuri, baba abi baba. Baba abi baba ayi haƙuri. Shi kuma baba, baba a riƙa haƙuri baba, baba a riƙa haƙuri da Allah, a ji tausayin baba. Haka za ka yi, kai ka tsaya tsakiya, kar ka ce za ka kama hanya ɗaya. Amma idan ka ga ɗaya ya yi zalunci, to ka taimaki ɗayan akan a hana shi zaluncin. Idan babarka ka ga ba ta biyayya wa babanka, to ka zo ka tsuguna kai mata nasiha, baba abi baba in ana so a je aljanna. Idan ka ga babanka yana zaluntar babanka, yana dukanta, yana kwaɗe ta, yana zage-zage, yana hana ta abinci, ka zo ka yi masa nasiha. Amma idan ka ga ana faɗar da kai baka gane ba, to kai ka shiga tsakani, ka yi ƙoƙari a yi sulhu. Amma kar ka zama yadda ɗaya zai ce shi kana so ka taimaki ɗayan ne ka bar shi, sai dai yadda za ka nuna wa ɗaya cewa kuskure ya yi, wannan daban. Jama'a an fahimta? Shine almuwazana. Abu na gaba shine idan aka samu rashin, idan aka samu an ja, baba ya ja, baba ta ja, kuma sai aka samu ba zai iya yiwa a yi sulhu ɗin ba, sai zama dole sai dai ka ɗauki na ɗaya, to wa za ka ɗauka? Shine babarka ta rabu da mahaifinka, tana zaune a nan garin, a nan Bauchi, babanka kuma yana Kano. Sai babarka ta ce ka zo ka zauna da ni, sai babanka ya ce ka zo ka zauna da ni. Akwai yadda za ka yi ka haɗa biyu? Dole ɗaya za ka ɗauka ai. Ka zo ka zauna da ni a gidana za ka zauna, ba za ka zauna wurin babanka ba. Shi kuma ya ce wurina za ka zo tun da ni ne uba, ni ne waliyinka. Ita kuma ta ce ni ne uwarka, ai mama na ka sha, za ka zo ka zauna a nan. Wanne za ka bi? Nan sai ka bi uwa, nan sai ka bi wa. Idan ya zama ba yanda za a yi a yi jam'i, kuma ba wai ɗaya da gaskiya ɗaya da ɗaya ya yi zalunci ba ne, a'a dukansu kowa yana da gaskiya, amma kowa yana da haƙƙi ya saka. Sai babanka ya saka, babarka ta saka, to ka bi na babarka. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, daga Abu Huraira, wani ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, ya Rasulullah, wa yafi cancanta in fi kyautata zamantakewa da shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummak, mahaifiyarka. Sai ce naji wannan ya Rasulullah, thumma man, daga ita kuma sai wa? Sai Annabi ya ce thumma ummak, daga ita sai ita. Ya ce naji ya Rasulullah, thumma man, daga ita sai wa? Sai ce thumma ummak, daga ita sai ita. Ita ta zama sau nawa kenan? Sau uku. Ya ce thumma man, ya ce thumma abuka, daga nan ne sai babanka. Ibnu Battal da al-Imam al-Qurtubi da Ibnu Hajar dukkansu a sharhin wannan hadisi suka ce wannan ya nuna cewa haƙƙin uwa ya ninka haƙƙin uba sau uku. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya zo faɗar wato darajar iyaye, sai ya faɗi misalin alfarmar uwa, bai faɗi misalin alfarmar uba ba. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan, sannan wa hamluhu wa fisalu. Abubuwa guda nawa kenan? Guda uku: ɗaukan ciki, haihuwa da kuma yaye. Ɗaukan ciki, haihuwa da shayarwa. Wannan duwa yayi uba ya taya ta, amma sai Allah bai faɗe shi ba. Duk da cewa daga farko ai uban ne ya abin nan, uban ne ya tsirar da shukar ɗan, sai Allah bai faɗa ba. Sannan da ta gama wannan kuma uban ne zai karɓa shi kuma ya ci gaba da azurta shi, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Amma sai Allah ya bar nasa sai faɗi na uwa, saboda na uwa ya fi wahala akan wannan. Ana fahimta? Don haka shi yasa sai Allah ya bata guda uku kafin na baba. Shi yasa malamai suka ce idan babanka yana tsaye a wannan ƙofar, kai kuma kana tsakiya, sai babanka tana tsaye a can.
Sai babanka ya ce zo ka je mun aike. Sai babarka ma ta ce zo ka je mun aike. Sai babanka ya ce kar ka bi babarka ka zo. Babarka ma ta ce kar ka bi babanka ka zo. Wanda za ka bi? Sai ka bi babarka. Sai ka koma, babanka ya ce haka za mu yi da kai? To yanzu zo. Sai babarka ta ce yanzu ma zo. Sai ka sake koma wurinta. Sai ka sake komawa. Sai babanka ya ce ka yi biyu ba, to yanzu zo. Sai babarka ta ce yanzu ma zo. Sai ka sake komawa. Sai an yi uku tukune ka ce to baba gani. Ashe baka ganin girma na? Ashe kaza, ashe kaza. Ka ce a'a, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwarka, ka bi uwarka, ka bi uwarka, sannan ka bi ubanka. Ina fata ana fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce haƙƙin iyaye na biyayya ne, haƙƙin iyaye na girmamawa ne, amma haƙƙin kula da iyali da ciyar da iyalai shi kuma yana gaba da haƙƙin iyaye na ciyarwa. Bari in sake faɗar karatu. So da na faɗa kwanakin baya waɗansu, oho, ba zan faɗi baƙar magana ba, amma duk abin da ka ji na faɗa na karanta ne, kuma idan har akwai kuskure ni ba na buƙatar sai wani ya gaya mun, ni da kaina zan zo in ce kuskure ne, kuma zan zo in janye in ce abin da na faɗa ba daidai ba ne. An sha jin wannan, amma wannan na faɗa a can kuma zan sake faɗa a nan cewa haƙƙin mata ya fi ƙarfi sama da haƙƙin uwa da uba a wajen ciyarwa. A wajen me? Madalla. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Jabir dan Abdullahi a cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ibda bi nafsika, ka fara da kanka. Yana magana akan ciyarwa. Sannan sai annabi sallallahu alaihi sallama sai ce fa'ida fadala shay'un fali ahlika, idan wani abu ya rage sai iyalanka. Waye iyalanka? Matarka da 'ya'yanka. Don Allah, babarka iyalanka ne? Babanka iyalanka ne? Kai ne dai iyalansu. Kuna fahimtar wannan da kyau? Hadisi na biyu daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Hadisin yana cikin Sunanu Abi Dawud da Sunanun Nasa'i, kuma hadisi ne ingantacce ko kuma hasan. Albani ya hasana shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce jama'a ku riƙa ciyarwa. Sai wani ya ce ya Rasulallah, ina da dinari ɗaya. Sai ya ce naka ne, ka ci kayanka. Sai ce ina da wani dinarin. Sai ce wannan na iyalanka ne. Ya ce ina da wani dinarin. Shi yasa ya ce tasaddaq bihi ala zaujatika. Waye zaujatika? Matarka. Ya ce ina da wani. Sai ce tasaddaq bihi ala waladika, sai ɗanka. Ce ina da wani. Sai ce wannan kuma sai ‘yan uwanka. Ana fahimta? A wurin malamai wajen sharhin wannan hadisi suna ajiye iyaye ne a cikin wajen ƙaraba, ba sa sa su a cikin ahal, domin mutum ba zai taba zama ahal, a iyayen mutum ba za su taba zama iyalinsa ba, sai dai shi ya zama iyalinsu. Kuna fahimta? Al-Imam al-Khattabi a cikin fassarar tarja a cikin sharhin da yawa wannan hadisi haka ya faɗa, babu lokaci da zan yi ta karantowa. Al-Imam an-Nawawi haka ya faɗa a sharhin wannan hadisi a cikin Sahihu Muslim. Ibn Qudama haka ya faɗa a cikin Al-Mughni cewa malaman fiqihu sun ce a wajen babin ɗaukar nauyi na ciyarwa, wanda ya fi kowa haƙƙi na wajibi shine matarka da 'ya'yanka, daga su sai iyayenka. Kuna jin wannan maganar? Malamai suna wannan maganar ne akan idan an samu wato cunkoso. Amma idan mutum yana da hali, to da matarsa da 'ya'yansa da iyayensa har da 'yan uwansa, idan ba sa da shi dukkansu nauyi ya hau kansa, zai ɗauki nauyinsu. Ana magana ne akan wanda baya da shi. An fahimta? Al'imam Ibnul Munzir yake cewa wato ijma'i ne na malamai cewa Wajibi ne mutum ya ci da iyayensa idan ba sa da shi, kuma haƙƙi ne daga cikin birrul walidain. Amma idan ba sa da shi, shi ma kuma baya da shi, to nan yana da uzuri, ya faɗi a kansa. Amma idan baka da shi, na matarka ya faɗi a kanka? Ko baka da shi dole ka san inda zaka nemo. Amma ba a ce na iyayenka idan baka da shi dole sai ka san inda zaka nemo ba. Kuna fahimtar inda bambanci yake? Shi yasa malamai suka ce, al-Imamu Shaukani ya ce an yi ijma'in malamai, ya ce idan kana da abincin mutum ɗaya to naka ne. Kuna fahimtar wannan da kyau? Idan ga matarka, ga 'ya'yanka, ga iyayenka, sai kai ka ci su suka mutu, Allah ba zai kama ka ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ibda bi wane? Bi nafsika, ka fara da kanka. Don haka wanda yafi kowa haƙƙi akan abu shine wa? Mai abun kafin wani. Sai ya zama kana da na mutum biyu kaɗai. Kuna fahimta? Sai aka yi saɓani, ga ɗanka ɗaya, ga matarka ɗaya, ga babanka. Mutum nawa kenan? Uku. Ko ga babarka. Sai aka ce to waye za ka ba wa na biyun? Dukkan malamai ba wanda ya ce ka je ga iyayenka, sai suka yi saɓani akan ɗanka ne ko matarka. Kuna fahimta da kyau? Waɗanda suka fi rinjaye suka ce matarka farko kafin sai ɗanka, sannan sai suka ce iyayenka. Ina so ku ƙara fahimtar maganar malamai a nan. Na farko, hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muka karanta, kuma hukuncin Allah ne, inna Allah yahkumu ma yurid. Abinda Allah yake so ne yake hukunta, ba abinda kwakwalwarka kai ta baka ba. Sannan ku gane, ba muna magana akan biyayya bane, ba muna magana akan daraja bane. Balantana wani ya zo ya ɗauki wani ɗan dogon hadisinsa yana wani jujjuyawa yana magana akan waye tsakanin da Allah wa'annan ayoyi da hadisai da na kawo, don kawai ɗimaucewa ya kama shi zai ce wa haƙƙin mata ya fi na haƙƙin uwaye. Ko kaɗan ba wannan ba ne. Ba ana magana akan haƙƙi ba ne. Haƙƙin uwaye daga na Allah sai su, ba mun gama faɗan wannan ba. Amma haƙƙin ciyarwa idan ana jin yunwa, to haƙƙin ciyar da babarka yana kan babanka ne. Haƙƙin ciyar da matarka kuma yana kan waye? Yana kanka ne. Sannan haƙƙin ciyar da iyaye yana cikin babin ihsani ne, amma haƙƙin ciyar da mata da ‘ya'ya yana kan wajibi ne. Ku gane wannan bambancin. Shi ciyar da iyaye baya zuwa sai idan ba sa da shi. Allah ba zai tambaye ka me yasa baka taɓa ba babanka abinci ba idan babanka yana da shi. Amma matarka tana da shi sai ta ci da kanta, kai baka ciyar da ita ba, sai Allah ya tambaye ka. Saboda ko tana da shi dole kai zaka ci da ita, ko ba ka karatun yake bane? Amma iyayenka fa sai idan ba sa da shi. Ina fata duk ku fahimci wannan. Sannan duk wanda yake karatu, in dai yana karatu ya san wannan abun haka yake a littafi, ko ɗaya ba malamin da ya saɓani a kai. Ba wata magana ce da wai akwai saɓanin mazhaba ko ka ce wace ce ba, a'a, sai dai in mutum ko bai fahimci karatun ba ko kuma bai ji abin da muka faɗa ba. Ba ana magana akan biyayya ko haƙƙi ba. Biyayya ko haƙƙi duk duniya ba wanda ya fi bayan Allah da manzonsa sai iyayenka. Mata kuma ba a ce ka mata biyayya ba, ita ce za ta maka biyayya, amma abinci kan ita ce ta farko. Kun gane karatun daga yau? Shi yasa Malam Ibnu Usaimin ya ce fassawabu, idan kana so ka duba sharhin da yawa Bulugul Maram, wannan hadisin da muka karanta, Bulugul Maram sharhinsa da ya yi mujalladi na 5 shafi na 194, ya ce fassawabu, abin da yake daidai, annahu yabda'u bi nafsihi, mutum ya fara da kansa, thumma bizauja, daga ita sai daga shi kansa sai matarsa, thumma bil walad, daga ita sai ɗansa, thumma bil walidaini, daga ɗansa ko ‘ya'yansa sai iyayensa, thumma baqiyatul aqarib, daga su kuma sai sauran ‘yan uwa. Kun ji wannan jerin? Ni na faɗa? Don haka jama'a mu fahimci yanda idan kowaye ne yake a duniya in ya faɗi magana kana ji, to.
Abin da za ka yi wa kanka adalci shine je ka duba ka gani haka ne kafin ka yi magana. Idan ka duba sai ka ga ba haka ba ne, sai ka neme shi. In ka ga dama ma ka yi kace-kace ɗin a social media in haka ka iya. Amma farko idan ka ji abu ka bincika ka gani, musamman a mutumin da ka san ba zai zo ya faɗi magana haka kawai don molonka, kawai don yana so ya more ba. Addini addini ne, addini kuma ba abun wasa ba ne. Kuma karatu karatu ne. Idan mutum ya yi ya manta, to an tuna masa. Idan kuma mutum bai sani ba, yau ya ji. Akwai sauran karatu, sai Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.